Yau hatta yara in mahaifinsu bai duniya, karan da ake musu ba sa samun shi. Kuma in mahaifin ne yana raye, ko akan shimfiɗan jinya yake, bai san inda yake ba, wallahi ko ta alfarma da suke samu a doron ƙasa wanda ana rufe shi ta subuce kenan. Dan Allah, kuskure ne wannan maganar na? Ba na tsammanin kuskure, saboda akwai mutanen da ganin idan ka ko jinya mutum ke yi, wallahi ana ma wasu alfarma, suna rayuwa cikin alfarma da abin nan wanda yau mutum na gocewa shi kenan. Shi yasa a muka karanta hadisi a baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aktharu dhikra hazimil ladhat, mai ruguja jin daɗi. Ba wanda ya mutu ne fa kadai jin daɗi ke kare mishi ba fa. Kai, wani lokacin ma waɗanda ya bari a baya sun fi shan narkon wahala ta sanadiyar mutuwar shi fiye da shi, saboda shi mumini ne, ya gama da wahala. Raudatun ce min riyadil janna, aljanna zai tafi. To amma waɗanda ya bari a baya fa, wasu yara ne marayu, wani azzalumin ya danna haƙin kenan har abada, sun shiga matsala. Suna makaranta mai kyau, makaranta ya tsaya, ga kuma dukiyar mahaifin ya bari. A wannan foundation din namu na Mu'az mun fama da irin waɗannan da yawa. Wallahi akwai yaran da dukiyar da aka bar musu wanda ma wasu za su ci alfarma ce karkashinta, sai ka ji kanin uba, wan uba, sanda yake raye ko ba maciji ba sa yi, amma mutum na mutuwa sai a dawo a kafafa, a danna mata, a danna yara, a ta zalunci. To tana za mu ga albarka da irin waɗannan zukata a cikin zukata, da irin waɗannan tunanin a zukatanmu ta ina? Bari ku ji daga cikin hikimar da Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a maraya duniyan nan, dan ka gane duk wanda ya zalunci ta babin maraici, Allah ba zai bar shi ba. To amma galibin za ka shiga family sai kai ta jin waɗannan ƙorafe ƙorafe, illa man rahimallah, kaɗan ne ba za ka ji irin wannan matsalan ba. Wane kaza tun da ya mutu, ai kawun shi ne kaza ya ce kaza ɗin nan, takaddun gida ba a gansu ba, banki an kaza an kaza, ai sai da yaron bai balaga ba shine next of kin. Wa rikici. Kuma duk abin da muke manta, gobe mu ma kwanta za mu mutu, kuma za mu bar 'ya'ya. To me zai biyo baya? Me zai biyo baya? In za mu tuna wannan, ban tsammanin zaluncin mu zai kai irin inda ya kai a yanzu ba, in dai ba tunanin mu kuma ya zama irin da dabbobin da muke kiwo ba ne. Halin da kai ka san wanda ya tafi ba da san ran shi je ba, fin ƙarfin sa aka yi ya tafi, to kai ma saurara ma za a yi sai sanda ka so ka tafi? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haka Allah yake yi ba, ba haka Allah yake yi ba. Allah ka shiryar da mu.